Idan mutum ya taɓa yin abu ya zo ya zage ka akan abu, shi ma kuma kamar ya zage kansa ne.
Kamar ya?
Tun da kan mai girma gwamna zuwa makarabansa ba wanda yake ba dan Kwankwasiya ba ne. In dai a siyasance ne, gwamnatin Kwankwasiya ce ta kawo shi, kuma a doron Kwankwasiya ya zama, kuma ya je ya durƙusa a gaban oga. Abin da muke oga maybe ma abin da ya masa mu bai masa ba. To kaga in wannan biyayya ce akuyanci, to kaga shi ma sai ka yaba mai wannan sunan.
Kenan kana nufin jifa ya dawo kan shi?
A sosai ma kuwa, ai wannan simple, wanda ma suke bashi martani suke maimai da martani wahalar da kansu ke.
Kai bai isa ba kenan.
Eh, idan ka zo a bai isa ba, ai magana bata kai ma a tanka ba. Na gaya maka tare miki. Idan ka zo ka ce mun dan akuya ne ni nawa ne, to kai ma da dan akuyan ne ka tsinki daga cikin garke. Za ka iya cewa ni dan akuya ne wanda na bujire.
Watakila a wasu za su ce yanci ya shine ya bar gurin.
Shi ne na gaya maka ne, ai akuyancin kalmar da kake so a nanata ita ce dai. Kuna garke guda wani ya balle gudu, ina dan akuya na, akuyoyi na kaza, wasu sun gudu can su aje a nemo mun su, wasu kuma ga su nan muna tare da su. Ai ba wani abu ne wanda na bata baki ba.
An ce ka yi kwanciyar magirbi kan wasu kuɗaɗe da ya ce an baka, wato shi sakataren labaran gwamna, ya batun yake?
To an gama magana tunda na ce to akai kotu, tunda an ce wanda aka bawa ya yi manshin cewa mawallafa da 'yan social media, kuma dukkaninsu suna nan, kuma ni ma ina nan, kuma ga rasidi kamar yadda ya wallafa cewa ya bayar. To me ya rage? Ya kamata in haƙƙinsu ne ai su kai kotu ko? Ko kuma shi da yake da shaida ya ce ai na bawa kuɗi, na bawa na kuɗi akan ya raba wasu, wani bai ba su ba, saboda haka a tuhume shi. To me yasa ba je sai a social media kawai saboda ya ji tafka irin ta siyasa?
A wasu za su ce da ɗan ɗaga maka kafa yake ne, sai ga yanzu bari ya fito.
Ai bai sai ɗagan kafa ba, na girme shi tun daga kansa zuwa duk baki ɗaya gwamnatin nan. Ka je ka bi handles ɗinsu, babu wanda suka yi na ƙarfin handles da idan ne posting ake bibiya ta. Idan ka tara shi abin da zaka kalla a cikin 'yan mintuna ko awanni a cikin handles ɗina wanda ake takama da shi DG Media ne, sai ka tara mutum 100 iri irinsu a gwamnatin nan wanda ba su kamo nawa ba. To ta yaya zaka ce wai yana ɗaga min kafa? Ai ni nake ɗaga kafa ai.
To kana son ka ce
ni ne wanda in ne sako minti 10 saƙon ya je ai. Duk duniya ma ta san ai. To saboda haka ni ne mai ɗaga kafa ai. Ai bai sai ɗaga min kafa ba ai. Bai kai ba ai.
To ta ya kake haɗa waƙoƙi da kuma batun takara?
Yi waƙa daban ai. Ina tafiya a mota ma zan iya yin waƙa.
To
wannan wata tashi daga bacci ma zan yi. Ai baiwa ce ai. In kai yanzu ba mawaki ba ne na ce kai waƙa, ai na haɗa ka da aiki.
Oh.
To abin da misali ya zama kamar cin abinci ma yafi wahala a wajenta, a wajena misali, to shine kuma za a yi. Ai ba wani maganar wani wahala akan harkar.
Amma duk da haka aka ce kuma rubuta ma ake Tijjani Gandu.
To in ma rubutawa ake yi, ai rubutun waƙa ba a kaina ba. Wanda suka shahara manya-manyan mawakan duniya ma rubuta musu ake. Kuma su abun alfaharin su ma sai an rubuta su zo su rera. Ka gane? To wannan ma misali in ma hakan ne, to mutum ne ya shiga dai gonar da ba tasa bai san komai akai ba. Bai bincike ba, yana kare ilimi, bai bincike ba, ya je ya bincika tarihi ya ga cewa ya mawakan suke.